To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, mama gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi, mama yar garin Gombe. Gani nan daga Gombe, daga na faɗa. Daga ne ba gaskiya ne. To ga mu na yau Gombawa ne muka yo gaba, muka yo zuga, ga mu Allah kamu jihar Kano, kuma za mu ci gaba da ɗora labarin nan na bazawara mai dogaro ga Allah karo na bakwai. Mun ji a shirin da ya gabata, mun ji inda kika tsaya mana cewa shi wannan sarkin naki, mijin sarkaki, ya fara jin haushinki saboda tattara abubuwa da kike kina tsaya tsayin daka akan harkokinta. To me ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum. Abin da ya ci gaba da faruwa shine a haka dai yana jin haushin nawa. Idan da ta yi musu magana akan cefane, kowa dai bai bata haɗin kai ba, sai ya zamana in za ta fita ta ba da 150, ta ce in yi girki mu ci. Lokacin wannan ya tawa da take ita ma ta kai yaye, an yaye ta, tana barin ta a gida. Kin ga mun zama mu uku kenan. Akwai kuma yayan ɗanta yayayye, kin ga huɗu kenan. Mu huɗu. To in ta ba da wannan 150 ɗaya, ta ce in yi girkin dare da rana mu ci mu huɗun nan. Yawwa, mu ci mu huɗun nan mu kaɗai. To ana haka a 'ya'ya guda biyun ta da take bari na da su, su ne masu cefane da ebo ruwa, da wannan ƙanwatawa da ta fa makale min ani ta sani uwa bata san mahaifiyar mu ba, don duk ɗaukar ta ni ce mamarta. To a haka a haka sai wannan siriki na sai ya ce wa 'ya'yan nasa kar su je min aika. Sai in yi ta neman wanda zai je yiwo aika, ba zan samu ba. Da na gaya mata sai ake take yi wa yaran faɗa akan me yasa wance akwai suna da ake yi wa mu idan an auro an kawo ana yi wa yarinyar da aka auro suna. To sun mun suna da ce me yasa idan wance za ta aike ku sai ku ki zuwa? He wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ya karɓa ya ce eh, sai ta yi girkin ta hana kowa a cikin gidan.
In ji shi?
Eh, sai su je mata aika. Ta ce eh, abun da na bata nata da yara ƙanana ne, ku tana yin girkin ta hana ku. Suka ce a'a, to ku je mata aika, ku yiwo cefane a yi girki, duk wanda yake son abinci sai ya nema da kanshi, ni na gaji. Sai kuma duk abun da bawan Allah na kin ga dai komi ita ne ko duk abun da zai yi yana faɗa, ba za ki taɓa jin tatanka masa ba, tana shiru.
Ta ba shi girman sa na mijinta.
Tana shiru, sai dai in yayi ya gaji ta ce alaba da haƙuri. Shi kenan kalmar ta kenan.
Ba wai dan tana masa ba kuma ta rinka biye shi.
A'a.
Tana ba shi girman sa na miji.
Sosai, don haɗinki baiwar Allah nan sai ta yi masa ɗinki ta bashi, saboda in ta tsaya ta dubi kayansa sun tsufa.
Soyayya ce lokacin ne dai Duka yake tashi.
Cire. To fa sai na ga fa rayuwar tana ta tafiya, ni kuma wannan matakin da take fa idan muka ci gaba da wannan tafiyar fa ni zan je wannan matakin, tun da ƙarfin ta karewa yake.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To fa sai na fara tawaye, sai in bar gidan.
Ta.
Ni fa so nake a rabu. To da a nan da ya hana aika, sai ita kuma baya gurin, sai ta ce min wance eh, in kika yi aike su suka ki zuwa, idan kika fita kika yo cefanen kakki ba su, ko kuma ma kakki dafa abinci ba ki in kin dafa ba ne kin hana mutum zai zama laifi. To kuɗin ɗauke shi, ƙofar gidan majalisa ne gurin, akwai masu kawo kayan abinci, ta ce sai ki fita ki siyo dafaffe Sai ku cike da wa'annan ƙananan Yawwa.
Ku ci. yara. Su tunda ba za su yi ba shi.
Wallahi maman Safina, a kula da wannan baiwar Allah take ban. Ta taɓa suwo min nama daga kasuwan ƙauye, ta zo ta samu muna kallon TV a ɗakinta. Kar ta cire ta ban 'ya'yanta su gani a raba da su. Ta dunkule naman a cikin rigar sanyinta, ta yi filo da rigar sanyin a zummar sai an gama hira kowa shiga kwanta, ta bi ni ɗaki na ta ban. Dama haka take yi. Aka manta da naman nan ya ruɓe a cikin rigar sanyin. A irin kula da baiwar Allah nan take ba. To a haka a haka a haka ta mun koma matakin to zama sai ya fara falalacewa, tunda yi ba zan yi ba, bari ba zan bari ba, ni dai ina nan ina kulan mata dai kan da
Shi dai kawai zaman nake da mijinki kika rikice ki yadda.
Zama na ki babu kawai wannan ciki yana ta girma, ina Ina haihuwa na haifi ɗa namiji. Waccar ya wuya za a yi shawarin ya za a sa mata suna ma, ni suna na da yayi min na faɗa kawai na yi mata huɗu ba aka raɗa mata shi. Shi ma wannan da na haifa, to ina da sunan sahabbai da na kirgo su a raina, duk sanda na aihu wa'annan sunayen zan saka wa 'ya'yana.
Za ki saka.
To sai na fara da wannan ɗan. Ina aihuwa, to shi ma dai aka zo gurin aihuwa za su tafi, lokacin mahaifiyata ba ta da lafiya, za su je dubo ta. Sai na ce wannan abokiyar zaman tamu da ba musulma ba, na ce mata, "Anti, ke kan fa kar ki bi su." Ya ta ce, "Meye ne kar in bi su?" To ko aihuwa zaki sai mun tafi, ki riƙe aihuwar ki sai mun je mun da. Haka ana raha. To tun rana a lokacin akwai ƙaninta da zai yi aure, muna yin kuli-kuli, cincin, ni nake soyawa. To ciwo yana damuna, sai ina ta cika man, sai in zuba da yawa ya fi ƙarfin man. Sai ita wannan kirista ke take ce min, "Mu fa idan kina da matsala ki matsa ki bar mu mu yi aikin mu, kuma ga faɗa ba zan bari wani yayi aikin ba, ni zan yi." To a haka dai da yamma za su fita da ita da surukata su je dubo mamana, sai na ce a'a, ita fa kar ta je. Sai ta ce, "To ko aihuwa za ki riƙe aihuwar ki sai mun je mun dawo." Haiku haka aka yi, suka je, suna zuwa suna dawowa. Sai na ce mata, to kin ga lokacin na ɗan yi wayo, na gane meye naƙuda. Oye, na ce mu tafi asibiti. Mun zo asibiti, akwai wani program da nake ji ana yin abun, littafi ne ake karantawa. Ana yin abun ƙarfe 8:30 ake farawa. 8:30 na shiga labour room ɗin, matar mata rasu, Allah ya ji kanta. Mai karɓan aihuwa, sai na ce mata, da Allah ba rediyo a gurinki?
Ah, Baki ji jiki ba.
Ta ce, Me za a yi miki da rediyon? Sai na ce, da Allah za ki kama mun gidan rediyo ne, zan ji abu kaza. Ta ce, kina wannan halin kina da hankali ko kin san kina rabi duniya rabi lahira?
Ai to Abi ki fara gangara.
Kin san Allah, ni Allah yana ban aihuwa da sauƙi. Alhamdulillah, alhamdulillah, rayuwa ta ma gaba ɗaya ba abun da zan cewa Allah sai godiya.
Masha Allah.
Baya jarabta ta da ciwo da wani sai ya zo ya zauna kusa da ni. Saboda bayan da wanda zai mun, Allah bai ɗora mun ba.
Allah sarki.
In gani muna wannan muhawarar da ita har ɗan ya faɗo duniya.
To fa.
Yana faɗowa duniya ina, dan Allah anti, inda rediyon nan ki kunna mun dan Allah.
A lalle kin samu kwashe-kwashe.
In gani Matan nan tana ta dariya, ta shirya jariri. Na fito, ina fitowa ni fa tambaya nake, mai rediyo kin san to lokacin ba waya ba. Mai rediyo fa ya bar rediyo dan ƙarami fa in saurari wannan shirin. Sai suka mai da ni kamar mahaukaciya. To da na muka dawo gida, nan ma haka aka sha biki. Sunan ɗan da na yi masa huɗuba da shi sai ya zama sunan kakan mahaifiyata ne, baban sirkata. Da sun fi kowa ya yi fishi da mu fa, hidimar da aka yi mana na farko fa yanzu ba za a yi ba. To daga jin sunan ɗa kuma sai ya canja labari.
To.
Kowa dai yo iya bakin ƙoƙarinsa.
Ƙoƙarinsa.
To a haka a haka dai rayuwar ta tafiya. To lokacin kuma hankali ya ƙara shiga na, na gane wannan fa ba abokin rayuwa ba ne.
Shi mijin naki.
Eh, to fa sai faɗa fa. Ba za mu zauna lafiya ba. Na ga kai a kusantan nan fa ina cutuwa, tunda dai abu kaɗan sai a ce aihuwa. Ina Yawwa, salon aikin nan bashi.
Magana salon aiki.
Na gode, Allah ya sa ka riƙe kayanka. To fa sai aka fara, yau ina gida, gobe ina gidan sirikata. In na yi zuciya na tafi, in ta da ta samu bana na ta je, salamu alaikum. To gidan babanmu nake tafiya dama. Ta je, salamu alaikum. Yar nan tana ganin ta, ta zo, mama, mama, da ta to ina uwar taki, ku fito mu tafi, gani na dawo.
Sai aje a taho da
Sai ta je, babu wani abun da za a yi kuma.
Kawai.
Sai ta je ta taho da ni in dawo mu zana, ta rinka ban haƙuri, ta ce ke ce sanyin ido na a cikin gidan nan, gashi gashi.
Ita ma in ba kya nan din ba
Ba ta jin daɗi. Yadda ce ki ki zama, gashi gashi, take ban labari ita ma fa yadda aka yi ta auri baban nashi, gashi gashi. A labarin natan, madadin labarin nata ya karya min gwiwa in zauna, to labarin natan sai yake ƙara tunzura ni da barin gidan fa.
Na gane.
Ba fa gidan zama ba ne, tunda ita ma ga yadda ta fara yanzu.
To shine ai.
Idan ƙarfinta ya ƙare, ni ne zan fara tafiya, tunda ni nake kula da abun yin gida.
Za ki ɗora.
Zan dama kunun da ake tafiya da shi, kunun zaƙi ne zan dama da asuba mu tashi mu tace. In ta je ta sayar da kayan sanyin, ta saro su tsintsiya, su mara, su burugali, ta dawo. To kin ga zai dawo kaina.
Sosai.
Sai fa na fara shiga damuwa. Performance ɗin da nake a makaranta sai zama babu. Idan na zauna sai dai in yi tagumi. Sai malamanmu suka fara magana, Ya in an tura ni riƙe wani aji ma madadin da da nake yi.
Ba kya iya.
To shine fa sai malaman sai suka zaunar da ni, sai suke tambaya na ce ni fa gashi gashi matsalata. Sai wani malami sai ya ban wata addu'a, salatin annabi ne, duk bayan sallan farilla in yi kafa 11, in Allah ya yarda Allah zai kawo mun mafita, ko dai ya shiryu Ko a rabu.
ko a rabu ko?
Wallahi maman Safina, kwana na 6 da farawa. Ranan na shidan, ranan Lahadi, an ban addu'an Asabar, na fara Asabar, sati ran Lahadi aka bani na fara, sati ya kewayo Asabar, ran Lahadi yana kwance sai na ce mishi, ya kana da 20 ka ban in yi kuɗin tara, na gama shirya zan tafi makaranta. Sai ya ce min, sai ya ciro kuɗi ya ce, kin gani, yarinya zan saya wa ƙosai, ba zan baki ba. Sai na ce to Allah ya ba mu ya raba mu da babu. Kin ga wannan kalmar?
Eh.
Kin ga wannan kalmar da tasirin addu'ar can ko? Wallahi ita ta jawo saki. Dama shi ba arabi ba boko, yadda zai rubuta takardan ma babu. Sai ya fita ya je wurin wannan, ya fito yana, yau he na yi miki rashin mutunci, sai na nuna miki ni za ki gaya wa Allah ya ba mu ya raba mu da babu, yau sai na miki rashin mutunci. To ni akwai abu ɗaya da ban yadda da shi ba maman Safina, bana yadda namiji ya dake ni.
Gaskiya.
Yawwa, ba zan yadda ka dake ni ka illata ni ba.
Kuma an da ke fa an riga an gama.
An da ki banza.
Ai gara ka matsa gaskiya.
Yawwa, ai ba matsawa wallahi ba.
To ai kenan kina ganin ki ne in garma. Za ki
Kin gane?
Kin gane za ki iya ko.
Ba zan rama ba.
Tunkari namiji da kokowa.
Ba zan rama ba.
Kawai
amma ba zan bar ka ka da kyan ba.
A baka da tarihin duka ai sai dai tsautsayi dai na wanda ba.
To kawai sai ya yiwo, sai duk sanda zai kaina zai dake ni, to fa zan yi masa riƙon da sai ya galabaita in hankaɗe shi in yi waje. Ba zan dai rama ba, ba zan rama ba. Don wata ran ba zan taɓa manta ba, aka ce to ai ba sirikin na sai fara noma, zai yi noma, kin ga an samu rangwamen wurin kayan abinci. To tafiya gonan nan sai aka ce ya zo a tafi gona, sai ya ƙi. Ya zo a tafi gona, aka taso shi. Sirikin fa da kanshi ya shiga har ɗakin mu ya taso shi. Da ya shiga ban ɗaki, dama yar katangan ban ɗakin gajera ce, sai ya daka tsalle kawai sai ya fita ya bar buta a cikin ban ɗaki. Uban yana tsaye a ƙofar ban ɗaki yana jiran shi ya fito ya sa shi a gaba su tafi gona. Shi ya tsallaka.
Ya gudu ya bar shi.
Shiru shiru sai ya leƙa kawai sai ya ga buta, sai ya ɗauko butan sai ya fito, sai ya kwala min kira. Sai na zo sai ya ce kina kallo na tasowa ne mu tafi gona ya ƙi ko, to yau zan muku wani hukunci amma ki yi haƙuri, ba don ke zan yi ba, ina so rayuwarki ta inganta ne. Kin ji ko? Duk macen da za ta zauna a ƙarƙashin namiji ba iya ɗaukan nauyinta, tana tare da wahala da tawayar rayuwa.
Waye mai wannan bayanin?
Shi sirikin.
Shi gogon ne shi ma da baya ɗaukan nauyi.
Sai na ce to baba, sai ya sa ƙaninsa a leƙo tasha a gani yana nan. Ana leƙa kuwa sai aka hango shi a saman rumfa yana zanne. Shine sai ya ce a je a kira shi. Aka kira shi ya ƙi zuwa, sai ya kira ni sai ya ce min to duk abin da kika sani naki ne a cikin gidan nan, ki tattara ki koma gidan. Idan yana son zama da ke je kama haya.
Ta.
Ya saka ke yin gani a waje zai ki baki ci ko sha ne. To dai a nan dai aka yi wannan kora. Na koma gidanmu, na je na faɗa wa mahaifiyata gashi gashi, ta ce to ba damuwa, hakan ma in an yi ai in dai zai gyara haka ake so. Na koma to makarantar nan sai na wuce gidan surukata. To idan an gama abinci ta ce a saka min a ajiye min. Idan taso makaranta sai in biyo In ci abinci in wuce gida.
An yi ba a yi ba dai kenan. Ki je ki ci abinci.
A haka shi kuma da aka kira shi aka ce mai to kai ma ka tattara naka naka ka nemi gida. Ya ce to wannan zama dai sai da na yi kwana 21 a gida. Mamar ta ga dai babu wani sauyi, ta ce wa baban fa yayi haƙuri ita kan in dawo. Aka je Eh, aka je na dawo.
Tunda bai sauya ba.
To da na dawo kuma aka duk wani horo na duniya da kika sani kai a kaina, bayin Allah nan sun saka bawan Allah na ɗaki sun zane shi.
A da auren ma?
Da auren a kaina, saboda ya gyara al'amarinsa, ya daina shaye-shayen nan, ya dinga ɗaukan nauyin ga 'ya'ya, yanzu mun yi 'ya'ya biyu, ga rayuwa kuma shikenan shi ba abun da ya sani na riƙe gida kawai sai dai ya ɗebo sha'awarsa ya zo gida, ba zai yiwu ba. Wallahi a kaina har duka, amma ba abun da ya canja. Wata ran kawai sai sirikin nan na sai ya kira ni, sai ya ɗau 500 sai ya bani, ya ce in kai shi kotu in je in yi ƙaran shi.
To.
Na ce baba akan me yasa? Ya ce Kotu ta tirsasa shi ya rinka baki ci da sha.
Shi kuma fa?
Sai na ce mishi, baba, in ka ba mu 500 ɗin ne dai mu saya abin da muke buƙata, ni kan ba zan iya kai mijina ƙara ba. Sai ya ce to shikenan, ke kika sani, ki ta zama a cikin kalar rayuwar da kike, ke ba daɗin zama da namiji ku yi raha ku yi wasa da dariya ba ke.
Shi ko wasa dariyan ma ba a yi.
Babu. Sanda yake hayyacin shi zai zo za a yi raha, a yi wasa da dariya. amma
Wato wannan shaye-shayen ne tasirin ba ma kulawa.
Lokacin kankani ne. Shikenan a haka haka har aka zo wannan ranar koran, muka je mu ta ga kora bai yiwu ba dai na dawo. Mun dawo mun ci gaba da zama a haka. Shine fa na karɓi wannan addu'ar saboda abun ya fara taɓa ni. Ba na iya yi wa kaina wani buƙata, sutura ta ɗauko mutuwa.
To.
Babu.
Komai dai ya ƙare.
Ga yawwa, na fara wannan addu'ar ranar Lahadi. Maman nan ta tafi kasuwa, muka yi wannan abun, ya fita neman wanda zai rubuta mishi takarda ya sake ni. Sai wannan surukan lokacin kuma wannan baffana da yake kai min ziyara ina karama, to bai daina ba har wannan gida. To tafiya ma da ta yi tafiya in je gidan nan ya ganni, sai ake tambaya me ne matsala mijina, he aka ce ai bayi da mota ne. Sai kanin babana wanda suke uba ɗaya sai ce to a saya masa motar man ya rinka aiki inda zai riƙe gidan. To a wannan lokacin har kanin mahaifin nawa ma ya rasu, shi ma Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, sai ya saya masa mota. Da ya saya masa mota yana aiki da mota, kin ga motar sirikinsa ne, balas ma baya zuwa.
Taɓija.
Mota he da ta gama mutuwa, shi a tunaninsu to ni nan dai da sauƙi, to babu sauƙi. Saboda kawai gashi nan gashi nan, daga ƙarshe sai ya je ƙofar gidanmu ya yi fakin ɗin motan, ya kira ƙanina ya ba shi ki ɗin motan, ya kama hanyar sai ya tafi. Saboda motar ta diga ta lalace, kuma bai kai kuɗi ba balle kuma a ce zai je ya ce ga matsalar mota a gyara. Shikenan a haka a haka wannan baffa nawa sai ya saya min waya, sai ya ce duk wata matsala ta in kira shi in gaya masa. To duk wata ya turo min 3,000 in sai su omo su sabulu.
Ki ɗan rage.
Yawwa, in ɗan rage. To he na gani kan a rayuwata ba zan iya ba wani ba, saboda ni fa na tsani in dinga miƙa hannuna.
Kai ba a ba.
Yawwa, na fi so ni ma Yawwa, in bayar.
Kai ba ka bayarwa ba.
To fa sai na fara wannan addu'a, ran da sati ya cika da fara addu'a kuwa sai ya ce zai nuna ni zan ce Sai ya je samu wannan abokiyar zaman namu, sai ya ce ta rubuta, ta ce ita ba malam ba, ba fasto ba, ba za ta rubuta takarda ba.
Aka yi wannan abu. To wa je ya kawo ya rubuta masa?
Da ya fita sai ta kira ni a waya, sai ta ce wance kun yi faɗa da wani ne? Na ce me ya faru? Ya ta ce gashi nan ya zo in rubuta mai takarda. Haba, he na fita da gudu, he na shiga gidan nata, na je na durƙusa ina ta mata magiya don Allah ta bi shi ta rubuta masa, don Allah in sauke wannan ni kan nauyi daga kaina. Ai ta ce to ya za a yi ai haka kuma? Na ce mata kina kallon halin da nake ciki fa, ku kuna ɗaya daga cikin masu taimaka min fa, ku tausaya mun man, ku fa kuke cewa me in ba kaddarar rayuwa ba me Yawwa, kuma rabuwar ta zo, dan Allah.
Kuma yau gashi rabuwar ta.
Ita ce ita kan ba za ta rubuta. To muna cikin haka ma sai wannan yar he ta shigo, anti ga can yaya ya zo yana neman ki. Na koma cikin gidan da gudu, da yake gidajen duka ba nisa. Ina shiga ɗaya makociyar ta sai yana gaya mata sakanta zan yi, tana wane sake ta zan yi. Ina shigowa na ce gani, sai ya samu abokinsa wani ɗan kalarsa Ya rubuta masa takardar saki ɗaya.
haka irinsa.
In miƙa hannu ita wannan sai ta shiga tsakaninmu ta ture shi. In miƙa hannu, kin ga da na fusata da na hankaɗe ta, akwai bishiyan dibino, na haɗa ta da bishiyan dibino nan.
Wannan aiki karya
Ya miƙo, na karɓa. Ina karɓa kawai sai na zube a ƙasa na yi sujjada na gode wa Allah.
Shiga uku. Mata auren suna mutuwa suna kuka.
Ni aure na bai taɓa mutuwa na yi kuka ba. Babu. Kawai na zube a ƙasa na yi sujjada na gode wa Allah, sai ce gode wa Allah ki zai zame miki wahala. Na wajen ma me suka samu balle ke, an rufa miki asiri. Na ce in dai haka rufin asiri yake to na roƙi Allah tononsa. In dai wannan zaman na rufin asiri ne to Allah haɗa ni da tononsa. Na gode. Sai na kira wannan ƙanin na da aka turo ɗaukan kayana. A baya akwai abin da na manta, ina goyon wannan yarinyar na je gida wuni. Da na je gida wuni sai ƙannena sun kekkewaye ni haka ana ta raha ana, sai buɗan bakin mamanmu sai ta ce wa wanda yake bi na, wai in bar ganin dai na yi aure har ina da ya dai, wallahi wani haya min duka.
To.
Sai na ce haba anti, wane fa ƙanina ne fa. To ko da safe na zo duniya ya zo da yamma ai na fi shi. Sai ta ce to ko in ba ku dama ne.
To.
Kamar fim fa. Sai na ce to Ta ba mu mana. Kawai ta ce to wallahi ta ba mu dama. Kawai muka kama da kuwa ba laifi Haka kawai.
Haka kawai? Inna lillahi.
Wallahi kuma mamanmu muka kama da kuwa da ƙanina ɗin nan da Allah ya ban sa'a. Kan ki ce me hancin shi bakin shi jini ne kawai ke zuba duk na nan naushe mai baki da Da ta ga haka, kin ga haka?
La ilaha illa Kawai a haɗa faɗa na ba na rigima ba.
Haka ta riƙo wuyan hannun yaddawa ta ɗauko jakata ta fito ƙofar gida ta je za ki kashe min ɗa wuce ki bar min gida, wuce ki bar min gida, wuce ki bar min gida, za ki kashe min ɗa.
Inna lillahi. To ba ke kika haɗa haɗa abinta ba?
Shikenan akwai wata aljihun abokan zaman mu da take haya ta ce a maman wance ke ne ka hada yaran ka fada ka dawo kana ce za ta kashe, yanzu da shi ne kuma ya mata sai ki ce dama kin gaya mata zai mata duka ko. Ta kamo hannun ya ta jefar a waje, ta ɗauko jakata ta jefar, ta ce in kama hanya in tafi. To daga ma wannan abin da muka yi yaron yana komawa makaranta sai dai saƙon rasuwarsa muka samu.
Allah sarki, gafarta masa.
Allah ya masa rasuwa. To a haka dai wa'annan ƙanne nawa ma sai Allah ya ta ɗoro musu cutuka na ƙarar kwana duk sai suka rasu, sai muka rage saura mu uku mata da wannan ɗaya da take hannuna Da wadda take bi.
Wadda shaƙu da ke.
Ita ce ƙarshe daga kanta ai baban ya rasu kuma maman bata sake yin aure ba. To sai wadda take bi tana hannun mamanmu, wannan kuma tana gurina. To a haka da ita muka yi ta wannan gwagwarmayar rayuwa har ranar da aka yi saki. Ana yin sakin sai na goya mata in wannan yar, sai ni kuma na goyi mijin. Sai na ce ita na je na tsallakar da su titi, na ce su je gida ina zuwa. Sai na kira mamanmu a waya, sai na ce mata kin ji, eh na kira wannan kanin nawa, eh na ce masa kaji kaji abin da ya faru, ya ce Allah, sai muka hau murna. Sai
Ai wannan murna ta kafin ku gama murna mu kuma lokaci ya cin mana. Ma sauraro a tara a shiri na gaba.